Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Daga cikin rahotannin namu na yau za mu labarta muku cewa Bankin Duniya ya baiwa Najeriya gudunmawar dala miliyan 500 domin inganta wutar lantarki. Za kuma mu labarta muku cewa gwamnonin Arewa sun ce a daina kai wa Fulani har-hare da ake yi a yankin Kudu. Babban limamin garin Jos ya buƙaci musulmai da su kasance masu biyayya ga manzon Allah domin samun kyakkyawar rayuwa. A labarin ƙetare kuwa, Biden ya kawo ƙarshen takaddamar da ta hana Okonjo-Iweala jagorancin WTO. A labarin wasanni kuwa, za mu labarta muku cewa an dakatar da mai tsaron ragar Ajax da Kamaru Andre Onana daga tamola na tsawon shekara guda. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Bankin Duniya wato World Bank a Turance ya taimaka wa Najeriya da kuɗi kimanin dala miliyan 500 domin inganta wutar lantarki da kuma ƙarfafa kamfanonin raba wutar lantarki a ƙasar. A jawabin da bankin ya fitar a ranar Juma'a ya ce zai bai wa kamfanonin da ke raba wutar lantarki kuɗaɗen ne da sharaɗin su cimma manufar inganta wutar lantarki ga jama'a. Jawabin ya ce 'yan Najeriya miliyan 85 ne ba su da wutar lantarki, wadda hakan ke nufin cewa kashi 43 na jama'ar ƙasar, kuma Najeriya ce ke kan gaba wajen rashin isasshen wutar lantarki. Rashin wutar lantarkin babban ƙalubale ne ga al'umma da kasuwancinsu, kuma hakan na sabbaba hasarar kimanin dala biliyan 26.2, kusan naira tiriliyan 10.1 kenan. Bisa rahoton sauƙin kasuwanci da Bankin Duniyan ya fitar a shekarar 2020, Najeriya ce ƙasa ta 171 cikin ƙasashe 190 da ake ganin rashin lantarki na babban ƙalubale ga kamfanoni masu zaman kansu. Jawabin ya naƙalto daraktan World Bank a Najeriya, Shubham Chaudhuri, yana cewa inganta wutar lantarki na da muhimmanci wajen rage talauci da inganta tattalin arziki bayan annobar COVID-19. Hadimin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Tolu Ogunlesi ya tabbatar da wannan labari a jawabin da ya yi a shafinsa na Twitter. Ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya ta yi kira da a daina kaiwa ƙabilar Fulani da basu ji ba basu gani ba a yankin kudu maso gabas da kudu maso yamma da kuma kudu maso kudancin ƙasar nan har-hare, domin hakan ba daidai ba ne. Haka zalika sun buƙaci a riƙa miƙa waɗanda ake zargi da aikata miyagun laifuka hannun hukuma maimakon a ɗauki doka a hannu. To sai dai takwarorinsu na kudu maso yammacin ƙasar nan sun yi martani, inda suka buƙaci shugabanni a yankin arewa da su ja kunnen ƙabilar Fulani da ke kai har-hare a can. Nan da lokacin da za a gudanar da zaɓe a Najeriya, hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC za ta samar da ƙarin rumfunan zaɓe a faɗin ƙasar nan. Shugaban kwamitin wayar da kan masu zaɓe a hukumar ta INEC, Mr. Festus Okoye, shine ya bayyana hakan a Abuja. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, a cikin Agustan shekarar 2014 ne dai hukumar INEC ta gabatar da buƙatar samar da ƙarin rumfunan zaɓe guda 30,027, inda arewacin ƙasar nan za ta samu rumfunan zaɓe 21,615, yayin da kudancin ƙasar kuma za ta samu 8,412. Sai dai hakan ya janyo cece-kucen da ya sanya INEC ta watsar da shirin. Shugaban hukumar ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya bayyana cewa a halin yanzu Najeriya ba ta da isassun rumfunan zaɓe da ake buƙata. An buƙaci al'umma da su kasance masu ɗabbaƙa wasiyar manzon Allah da ya gudanar a cikin huɗubar shi ta ƙarshe, da yin adalci a tsakaninsu a kowane mataki na rayuwa domin samun zaman lafiya da ci gaba da ake buƙata. Wannan muhimmin saƙo yana ƙunshe ne cikin huɗubar babban limamin garin Jos, Sheikh Lawal Adam, Wacce ya gabatar yayin sallar Juma'ar ranar 5 ga watan Fabrairun shekara ta 2021. Huɗubar dai ta fi mayar da hankali ne wajen kira ga musulmai da manya su tausaya wa ƙanana da masu rauni, maza su tausaya wa mata, shugabanni su tausaya wa mabiya, sannan su kuma jama'a su kasance masu ɗa'a da biyayya ga shugabanninsu. Da yake kafa hujjoji daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban limamin ya ce yin hakan shine kaɗai zai kawo zaman lafiya, lumana, aminci, ƙaunar juna da samun ci gaba a tsakanin al'umma.
أيها الناس، اسعوا في فكاك رقابكم وعملوا الخير ليوم فقدكم وفاقتكم. أيها الناس، لا تظلموا، فإن الله هو الطالب لمن جار، وعليه حسابكم وإليه إيابكم، أنه لا يرضى منكم بالمعصية.
Wasu daga cikin masu ibada a masallacin masu suna Malam Muhammad Muhammad Abubakar, Muhammad Tanko Shitu da Adamu Garba Ishaq da aka zanta da su sun yi tsokaci game da muhimmancin huɗubar limamin wajen inganta yanayin zamantakewar al'umma.
Ta ba hudubar an liman yana tunatar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi shari'a da dukkanin mutumin da ya ci mutuncin iyalansa ranar gobe kiyama tsakanin a gaban Ubangiji da shi.
Mu yi amfani da wannan dama mu zamanto masu yafiya da soyayya ga juna don wannan ƙoƙarin da ake yi na zaman lafiya ya tabbata.
Sannan mala cikin huɗuban shi kuma ya ƙara da cewa zaman lafiya baya samuwa sai da adalci tsakankanin shugabanni.
Kasancewar Juma'ar ta zo ne kafin 9 ga watan Fabrairu da gwamnatin jihar Filato ta keɓe a matsayin ranar zaman lafiya da yafiya a kowace shekara. An gudanar da addu'o'i na musamman domin samun ɗorewar zaman lafiya da ci gaba a jihar Filato da ma Najeriya baki ɗaya, kamar yadda wakilin gidan rediyo da talabijin na Unity ya rawaito mana. To a labarin ƙetare kuwa, gwamnatin Joe Biden ta Amurka ta kawo ƙarshen takaddamar da ta hana naɗa mace ta farko da za ta jagoranci ƙungiyar cinikayya ta duniya wato WTO a taƙaice, bayan da ta bayyana goyon bayanta ga tsohuwar ministar kuɗin Najeriya Ngozi Okonjo-Iweala. Iweala dai ita ce ke kan gaba wajen zama mace ta farko da za ta jagoranci ƙungiyar cinikayya ta duniya, kafin gwamnatin Trump ta ce tana goyon bayan wata matar daban, Yu Min-hee, 'yar ƙasar Koriya ta Kudu. A halin da ake ciki dai, Mrs. Yu ta janye daga takarar shugabancin ƙungiyar, kuma idan aka tabbatar mata da muƙamin, Dr. Okonjo-Iweala za ta kasance mace ta farko kuma 'yar Afirka ta farko da za ta jagoranci ƙungiyar. A watan Oktobar bara ne dai kwamitin zaɓe na ƙungiyar ta WTO ya bayyana sunan Okonjo-Iweala ga mambobin ƙungiyar 164, yana cewa ta dace su zaɓe ta, ta maye gurbin Roberto Azevedo, in ji kakakin ƙungiyar, sai dai ya ce ƙasa ɗaya ce kawai ta ƙi goyon bayan Okonjo-Iweala. Mrs. Okonjo-Iweala mai shekaru 66 dai ita ce mace ta farko da ta zama ministar kuɗi da harkokin waje a Najeriya. To a labarin wasanni kuwa, an dakatar da mai tsaron ragar Ajax kuma ɗan ƙasar Kamaru Andre Onana daga harkokin ƙwallon ƙafa na tsawon shekara guda saboda shan ƙwaya. An yi wa ɗan wasan mai shekaru 24 gwaji a watan Oktoba lokacin da ba a wasa, kuma a lokacin ne aka gano sinadarin furosemide a cikin fitsarinsa. Ƙungiyarsa ta Ajax ta ce Onana ya sha ƙwayar maganin ce wadda aka rubuta wa matarsa bisa kuskure lokacin da ba shi da lafiya. Onana da Ajax ɗin za su ɗaukaka ƙara a kotun sauraron ƙararrakin wasanni game da dakatarwar da UEFA ta yi masa. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Onana ya ce ya yi kuskuren shan maganin da aka rubuta wa matarsa ne a matsayin aspirin saboda kwalinsu kusan iri ɗaya ne. Sannan ya kira dakatarwar da aka yi masa a matsayin mai tsauri, kuma ya ce duk abin ya faru ne sakamakon kuskure irin na ɗan adam.
To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake cewa a ci gaba da kallon tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.